Mahaifiya kashi na 11, wallafar Sadiya Sidi Sid, wadda aka fi sani da Sidiya, wanda ne Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro a cikin wannan tashar ta Al'amarin Duniya TV. Ba su Jidda ba, ita kanta Ikram sosai ba kaɗan ba ta ji daɗin lectures ɗin Baba Halima, don kuwa dabara ta yi wa su Jidda, sai iskanci suke mata, wai su suka kwashi garaɓasa saboda sun rubuta, ashe ba su san suna mata kallon biri ba ne, tana musu kallon ayaba, don kuwa ita recording ta yi tsaf, amma sai ta yi kamar bata damu ba. Biki ya kan kama, don kuwa yau saura kwana 6 bikin Ikiram. Sosai ake gyaran amarya. Ikiram ta sauya sosai, ta ɗan yi ƙiba, ƙiban ta ba laifi, ga wani sheƙi da haske da fatar take yi, kai daga ganta kasan hankalinta ya kwanta, kuma ta sha gyara ba na wasa ba, wanda a wannan satin ne event ɗin bikin zai fara. A ranar ne Idris, kanin Hajiya Amina, ya iso tare da matar shi da 'ya'yansu Hassan da Hussaini. Sosai kowa ya ji daɗin zuwan su, karma Alhaji da ke ɗoki da zumuɗin ganin 'ya'yan nasa. Aikuwa sosai yaran sun girma abinsu, sun yi wayo, ga su kyawawa gwanin ban sha'awa. A yau ɗin ne kuma aka je gidan amarya jere. Sosai gida ya haɗu ya haɗuwa, gidan ƙasa ne amma tsararre. Gefen Ikiram 3 bedroom flat ne, sai ɓangaren Mr. George wanda yake self contained, sai boys quarters, shi kuma room and falo ne, kowanne da toilet ɗin shi haɗi da kitchen a ciki. Duk a cikin inda na lissafo muku babu inda Alhaji Sa'ad bai sa an cika sa da kaya ba. Kaya ne tsadaddu na alfarma wanda duk ka kalla so ɗaya sai ka so ka sake maimaita kallon su. A yau ɗin ne aka sa amarya a lalle, inda amarya ta ci kuka kamar ba gobe. Ranar Laraba ranar ne aka yi walima a Sultan Bello Mosque. Sosai amarya ta yi kyau ita da ƙawayenta, karma Zuzu da Khadija da suke na hannun daman amarya, wanda dukkan su sun yi aure. Kadina da yara uku, Zuzu na da ɗaya da tsohon ciki. Haka suka ranta ya zuwa wajen walima. Wa'azi aka yi sosai akan zamantakewar aure wanda Sheikh Isa Yusuf Asadus Sunnah ya gabatar. Taro ya yi taro, an ci an sha hani'an mariya. Misalin magariba aka watse. Ranar Alhamis ranar ne aka yi ƙunshi ma amarya da ƙawayenta haɗi da 'yan uwanta a gidan Alhaji Sadiq, babban babban aminin Alhaji Sa'ad, wanda ya zama tamkar ɗan uwa a gare sa, wanda shi ma ba ƙaramin shagali Alhaji Sadiq ya shirya musu ba. A can suka kwana, sai washe gari suka dawo. Ta faru ta ƙare. Yau safiyar Asabar, wanda a yau ne ƙarfe 12:30 na rana za a ɗaura auren amarya Ikiram da angonta Mr. George. Sosai ake ta sha'ani, inda Hajiya bata yadda an dafa ko ƙwayar abinci ba a gidanta. Ta riga ta sa an shirya komai daga gidan abinci ta Allah Gatan Bawa Restaurant. Sosai suka shirya abinci iri daban-daban don kayar da bikin. A ɓangaren amarya Ikram kuwa shiri kawai take, tana ba da kala, yana ta sa atamfa super holland mai ruwan blue da ratsin fari, dan haka post da takalmi ta hada da head ɗin kanta ya kasance fari. Sosai ta yi kyau kamar ba ita ba. Ƙawayenta sai tsokanar ta suke, suna mata kirarin wani hanin ga Allah baiwa ne, jinkirin jinkiri kuma alkhairi ne. Wankanta na biyu ta fito ne cikin orange shadda, ɗinkin doguwar riga da ta ji ƙayataccen aiki tun daga sama har ƙasanta. Ba ƙaramin kyau ta yi ba a cikin shigar, wanda ya ƙara fito da kyawunta na haƙiƙa. Misalin ƙarfe 12:30 na rana aka ɗaura auren amarya Fatima Sa'ad Ikram da angonta Ibrahim Aliyu Mr. George, wanda aka ɗaura a babban masallacin nan wato Sultan Bello. Ɗauran auren ne wanda ya ƙunshi manyan-manyan mutane, jigajigan 'yan kasuwa, masu hannu da shuni a siyasa, 'yan uwa da abokan arziki. Sosai an cika wajen, babu ko matsokar tsintsiya. Bayan ɗaurin aure, Alhaji Sa'ad ya shirya walimar godiya ga Allah wanda ya ƙunshi maza zalla. Mr. George ya so a ce walimar sa ya hada daban, amma sam Alhaji ya hana sa, dole sai dai aka yi ɗaya. Bayan mangariba aka fara shirye-shiryen zuwa wajen wankan amarya wanda aka yi a gidan Alhaji Sadiq, wanda ba su dawo ba sai dab da sallar isha. Ana dawowa da amarya kai tsaye fat ɗin Alhaji aka wuce da ita. Sosai ya mata nasiya, yan uwa sa da abokansa ma sun tofa albarkacin bakin su. Ikiram kuka take sosai kamar na fitar rai. Gani haka ne yasa Alhaji.
Ya dasa nashi nasiharsa. Jidda ce ta raka Ikram da ta sauya kayan jikinta daga Swiss lace zuwa atamfa Sheraton mai launin ruwan kaki, inda kama daga gyalenta, sarƙa da abun hannun har ma da takalminta ya kasance ruwan madara, wato milk. Duk kukan da Ikram ke yi bai hana kyawun ta fitowa ba. Alhaji da kanshi ya kai Ikram gidanta, inda sauran motocin ɗaukar amarya, mota sama da 20 da suke cike da mutane, suka rufa masa baya. Bayan ya kai ta bai tsawaita ba, ya mata fatar zaman lafiya da samun zuri'a ɗaya ba, ya kama hanya. Ba wani ɓata lokaci ƙawayen amarya da 'yan uwanta suka shiga shiryawa a gidan amarya don zuwa wajen dinner. Shahararriyar make-up artist ɗin nan Nasara Naira, wacce ta fi ta yi fice wajen kwalliya da dillancin kayan sawa, complete dinner dress da alkyabba da dai sauransu, aka gayyato musamman don ta shirya amarya. Haka kuwa ta dage ta shirya amarya cikin shiga da ta musamman, cutlass ne peach green ɗin kin petite gown wanda ya cas a jikin Ikram. Wani gefen kuma za mu iya cewa shigar ta sirka da shigar Inyamurai Ibo, don kuwa adon murjani aka mata da ya fito a kanta kamar ta sa head. Haka ma sarkanta, takalmin da purse duk ya kasance miyan kalan goro, kalan murjani kanta sosai. Ta yi kyau, abin gwanin ban sha'awa sai wanda ya gani. A inda ƙawayenta da 'yan uwanta amarya suka shirya tsaf cikin ankon material orange, ɗinkin doguwar riga, duk dan su ma suka yi head da kalan kayan amarya peach green sosai, sun yi kyau sosai. Jidda Mr. George ya kira ya ce, "Anti, kun shirya kuwa? Dan lokaci na tafiya." Jidda ta amsa da, "Ya, mun shirya, dama ku muke jira." Ya ce, "To, sai mun ƙaraso, ga munan a hanya." Ta ce, "To, ango na amarya, sai kun ƙaraso." Da murmushi akan fuskar sa ya kai tsaye wayan. Ita ma da murmushi take, tana ma ta yi ne don ta tsokane shi, duk da ta san yana jin kunyanta. Misalin ƙarfe 10 saura abokan ango suka iso gidan angon don ɗaukan amarya da mukarrabanta zuwa wajen dinner. Waya Mr. George ya sake wa Jidda ya shaida mata isowarsu. Ba ɓata lokaci ba suka fito, amarya na gaba sai zuba wani irin fitinannen kamshi take, ƙawayenta na bayanta, an riƙe mata rabajar gown ɗinta da ke baje a ƙasa. Motar Jawad, mijin Kadi, wanda shine babban abokin ango, Abdulhadi, ɗaya daga cikin abokanan ango, ya ce a sa amarya, angon ne, angon na ciki. Kadi ce ta shiga gaba, Mr. George gaba. Mr. George ɗaya sha shadda galila ɗinkin zamani mai haɗe da babban riga, sai takalmin shi da hula kube iri ɗaya, ga agogon hannu da ya ɗora sosai, ya yi kyau, kayan sun fito da shi. Yana ganin Ikram wani irin ɗimaucewa ya bita da kallo kamar zai haɗiye ta. A ran shi yake ƙara godewa Allah da ya bashi Ikram a matsayin abokiyar zama na har ƙarshen rayuwar shi. A fili kuma ya furta, "Subhanallahi kalikil azim, wannan kyau haka, ai sai in ce a fasa zuwa wajen dinner ɗin, mu koma ciki kawai in yi ta kallon kyauta daga Allah har garin Allah ya waye." Dan marare cewa Ikram ta yi ta wani langwabe kai kamar mai shirin kuka, ta ce, "Cutie." Ya ce, "Kin yi kyau sosai, cutie and cute." Kanta ta sunkuyar ƙasa tana wasa da zoben hannunta, ta ce, "Na go." Bata ƙarasa ba ya rufe mata baki da yatsansa, bakinsa ya kai daidai ɗan ƙaramin bakinta da ya sha jan baki. Pecking ɗinta yayi ya taso a hankali, idanuwan shi a rufe kamar mai jin bacci, ya ce, "Shh, ba na son jin komai. Menene na godiya dan na yabi mallaki na?" Ita ta Ikram kasa cewa komai ta yi. Haka Jawad ya ja motar suka kama hanya tare da sakar musu music ɗin masoya. A tare motocin suka yi parking, amarya da ango aka sa a gaba, mukarrabansu a baya suna taka kafa. Cikin hall ɗin aka fara musu ruwan Red Cross tare da sakin sautin aure. A hankali amarya da ango suke takawa, masoya na bayan su, har suka isa wajen da aka tanadar musu na zama. Bayan kowa ya gama shigowa, ba ɓata lokaci ba MC ya fara gabatar da program ɗin da aka shirya don ƙayar da dinner ɗin. Cikin tsanake Ake gudanar da komai ba ɓata lokaci. Ya buƙaci amarya da ango da su fito su nuna kalan tasu farin ciki. Tashi Mr. George ya durƙusa da ƙafarsa ɗaya ya miƙa wa Ikram hannu alamar ta taso. Murmushi ne akan fuskar Ikram wanda ke ƙara bayyana tsantsar kyawunta. Bata yi wata wata ba ta miƙa masa hannunta. Tashi yayi riƙe da hannun a yayin da ita ma take miƙewa tsaye. Nan fa guri ya ɗau ihu da tafi da tafi don ba ƙaramin burgewa suka yi ba. Aikuwa nan masu ɗaukan hoto suka fara ba su haske. Fitowa suka yi suka ɗan ringa taka rawa cikin sigar soyayya. Nan take aka fara musu liƙi kamar ba a san kuɗi, kamar ba a son kuɗi. Shi ma Mr. George hannu ya sa aljihu ya shiro bandar ɗin 200. Ita ma Ikram haka ya fara mata liƙi tana masa. Bayan an gama wannan aka yanka kek. Bari dai kar na cika ku da surutu, taro kam yayi taro gwanin ban sha'awa, abin sai wanda ya gani. An ci an sha, alhamdulillah, taro ya watse lafiya. Sai wuraren ƙarfe 2 tukunna aka fara watsewa. Jawad ne mai da amarya da ango gidansu tare da wasu ƙawayenta da abokansa, da nasihohi abokan ango suka yi kafin suka ba ƙawayen amarya kuɗi da kayan siyan baki. Abdulhadi ne ya rufe musu da addu'a kafin Jawad ya ce kowa ya tashi su ajiye wanda za su ajiye su kama hanya, kasancewar kowa a gaje yake, gashi dare yayi nisa. Nan suka kwashe kowa aka bar ango da amarya a gidansu. Su ma amarya da ango kasancewar a gaje suke, wanka kawai su kowannen su yayi, sannan kowanne wato wanka kowannen su yayi su, sannan suka yi sallah raka'a biyu da addu'o'i kafin suka ɗan taɓa abin sha kaɗan suka bi lafiyar gado. Ita kanta Ikram ta san ba wai ba wani abin da zai biyo bayan wannan, dan ba ƙaramin gajiya suka kwaso ba. Rage wutan ɗakin Mr. George lokacin har Ikram ta kwanta. Bayan ta yaje ya kwanta yi pecking ɗinta a goshi tare da rungume ta gam, kai ka ce wani zai ƙwace mishi ita. Ikram na jin hannunsa akan cikinta, murmushi ta yi ta ɗora hannunta a kan nashi tare da ce masa, "I love you, cute." "I love you too, my cutie," ya raɗa mata a kunne kafin ya ja musu abin rufa suka kwanta. Ba jimawa bacci mai nauyi awon gaba da su. Washe gari da safe Ikram ce ta fara farkawa, dan zame jikinta ta yi daga Mr. George, ta wuce toilet, wanka ta yi tare da ɗauro alwala, ta fito ɗaure da tawul da wani ɗan ƙarami a hannunta tana tsani jikinta mai kawai ta shafa, ta saka kayan da ta cire, ta yi sallah. Tana idarwa ta shafa addu'o'i, hijabin da ta cire ta ajiye a gefe dan light makeup ta yi wanda ya karɓi fuskarta. Kafin ta buɗe zip ta ɗauko kayan da za ta sa. Wani red Swiss ɗinkin riga da skirt ta ɗauko ta sa. Sosai kayan suka mata kyau, sai yi take tana kallon Miss George da ke kwance akan gadon yana shan baccinsa. Sai da ta kammala ta feshe jikinta da turaruka masu kamshin daɗi kafin ta je daidai gado ta tsaya fara tunanin ta inda za ta fara shayin tashin shi ta yi. Ai kuwa bata ankara ba sai jin ta yi ya janyo ta ta fada jikinsa. Sosai ta ji tsoro don ƙaramin bakinta ta buɗe za ta kurma ihu. Nan fa salon ya canza, haɗe bakinsu ya yi guri ɗaya ya fara kissing na ɗan wani lokaci. Jin wani baƙon al'amari na ziyartar shi yasa shi tsagaitawa, rungume ta yayi, kowannensu na mai da numfashi a hankali. Fuskar ta ya ɗago wanda har lokacin tana jikinsa. Cikin yanayin muryar bacci ya ce, "Kin ga yadda ake tada miji daga bacci ko?" Dan dukan wasa ta kai masa a ƙirji tare da shigewa jikin shi, wa ita ta ji kunya. Dariya abin ya bashi ya ce, "Kura ga tsoro ga jan magana ko?" Nan ma bata ce komai ba, dan ɗago fuskar ta yayi ya ce, "Kin yi kyau, cutie and cute." Da murmushi a fuskar ta ta ce, "Ina kwana?" Amsa mata yi da "Lafiya kalau baby na, ya gajiyar hidima?" "Alhamdulillah," ta bashi amsa. Ya ce, "Wannan kwalliyar haka, anya ma zan iya tashi kuwa?" Da murmushi ɗauke a fuskar ta ce, "Na gode, cute." Gefe ya kwantar da ita ya ce, "Bari in yi sallah, yau ne rana ta farko da na makara zuwa sallah asuba. Kin yi ko kina jira na? Na yi dama na zo tashin ka ne ka yi kai ma," ta amsa masa. Ya ce, "Shine baki jira ni mun yi tare ba? Bayan ma zuwa kika yi kika tsaya min a kai, kin rasa taya zaki tashe ni. To kin ga ba ma wannan ba, daga yau idan kika ga na makara ban samu sallah ba, ki dinga jira na mu yi tare, kin ji?" Ta ce, "Insha Allah." Miƙewa ya nufi pad ɗin shi, wanka yayi sallah kafin ya sa kayan. Shadda ce mai kyau, ɗinkin half jumper. Sosai ya fito a cikin kayan, Turaruka ya feshe jikin shi da shi masu daɗaɗɗen ƙamshi, sannan ya koma part ɗinta. Tunda ya tafi ya batta, gado kawai ta iya gyarawa kafin ta koma ta kwanta. Zuwa yayi shi ma ya kwanta ta gabanta, suna kallon juna. Wani killer smile ya sakar mata, ita ma murmushin ta maida masa, ta ce, "Kayi kyau, cutie." "Thanks," ya amsa mata da shi kafin ya rungumo ta ta tare ta da cewa, "Bacci, bacci, princess, na san bacci bai ishe ki ba." Kamar tana jira, nan take bacci ya ɗauke ta. Ya daɗe a haka yana aikin kallon ta kafin daga bisani shi ma bacci ya awon gaba da shi. Misalin ƙarfe 9 Hajiya Mr. George ta aiko musu da abinci. Direba ta ba dan kar ta aiko wani ya tada kura musu. Sai da aka yi azahar mutane suka fara sallama, yan uwa da ƙawayenta ne cike da a gidan. Ai tunda Mr. George ya samu ya fice, bai sake dawowa ba gidan ba sai bayan sallar isha'i, lokacin kowa ya ɗauke kafa. Haka suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu cikin farin ciki da begen juna. Sai da aka yi sati 2 ana aiko musu abinci. Sati ɗaya Hajiyar Mr. George ta yi tana kawo musu, a sannan Hajiyar Amina ta fara kawo musu ita ma har na tsawon sati ɗaya kafin aka daina kawo musu. A ɓangaren gidan Alhaji Sa'ad ma Sa'ad, mafi yawan baƙi sun kama hanya. Baba Halima ce bata wuce ba, ita ma dan ba ta da aure ne, sai Idris da matar shi, shi ma saboda su Hassan sun yi hutun makaranta ne. Baba Halima ce ta shirya za ta tafi a yau, ta ce amma sai ta biya gidan Ikram sun gaisa saboda Hajiya ta mata alkhairi. Alhaji Sa'ad ma ya bata tasa gudunmawar a bata tare da miƙa saƙon godiya. Direba aka sa ya kai ta, ta kuwa ta kisa a Mr. George baya nan sosai. Ikram ta ji daɗin ganinta, tarbe ta da snacks da lemon kwakwa. Fira suka ɗan taɓa kafin Baba Halima ta ce, "'Yata, akwai wani sirri da nake son in baki." Ai kuwa nan take Ikram ta janyo waya ta kunna recording. Baba Halima ta shiga zayyano wa Ikram wasu sirrika masu muhimman gaske. Ta ce, "'Yata, bari ki ji, ki riƙe wannan sirrikan domin ki zauna da mijinki lafiya, amma sai kin sa juriya da haƙuri. Ki guji binciken wayar mijinki, kada ki rinka ɗaukan wayarsa ba tare da izininsa ba, domin dai ko ba komai 'yan magana suna cewa ƙazantar da baka gani ba tsafta ce. Ki guji yin zargi akan mijinki na neman mata. Ki saki zuciyanki kowane lokaci. Mijinki na da daman ƙara aure tunda addini bai hana masa ba. Madadin ki ta bin diddiginsa yana neman mata, ki dage da yi masa addu'a domin samun kariya daga fadawa yin zina. Ki daina yawan sa ido da bin diddigi me mijinki yake yi, domin da yawa daga cikin maza sanya musu ido a kan duk wata harka tasu tana kawo matsala tsakanin miji da mata. Ki guji yawan korafi, an yi min wannan, gobe an yi miki kaza. Kada ki kasance mace mai yawan fushi a gun mijinki. Ki rinka bari sai an yi miki laifi kin tara sannan sai ki faɗa, kuma shi ma ba a cikin gadara zaki faɗa ba. Ki guji hana mijinki saduwa da ke domin kun samu saɓani. Hakan babban kuskure ne da zai ji ya tsani da ke, ko da kuwa lokacin ba ku samu saɓani ba. Hakan zai sai ya sanya sha'awar ki ta fita daga cikin zuciyarsa. Darajar mijinki, kula da shi. Mace ta gari ita ce wacce ta iya girki ta yadda za ta iya kare mijinta daga neman abinci a gidajen cin abinci ko kan titi. Ya kamata yar uwa ta ki koyi girki na kere sa'a. Wannan kuma ya zama dole iyaye mata su ladabtar da 'ya'yansu tun kafin a yi musu aure, su koya musu kowane irin aikin gida, musamman girki. Ki kasance kin iya girki kala-kala kuma mai daɗi wanda zai sa mijinki sandi har ya manta da wani ɓacin rai da ya same shi ma a waje ko kuma ta ɓangaren ki. Ya zama dole mace ta yarda mijinta shine shugaba a kanta, ko da kuwa ta girme shi da shekaru ko ta fi shi kuɗi ko ilimi ko matsayi ko ƙarfi ko dai wani abu na rayuwa. Ki tuna fa shine ya je har gidanku ya nuna sha'awar kasancewa tare da ke na tsawon wani lokaci da ba shi da ƙarshe, sai fa in mutuwa ta zo. Shine yake da hakkin kula da ke dangane da ci, sha, tufafi, matsugunni, wato gida da kuke zaune, da kuma biya miki buƙatar da babu wanda ya isa ya biya miki banda shi. Wato Allah ya faɗa a cikin littafinsa, maza su ne hanyoyin girmamawa mai gida mai wato Maza su ne hanyoyin girmamawa mai gida suna da yawa, sun haɗa da ɓoye sunan mai gida. Wasu matan kawai sai ka ji suna kiran mai gida da sunansa kai tsaye. Gaskiya yar uwa, in kina so ki samu ƙarin matsayi a wurin mai gidanki, dole ne ki ɓoye sunansa. Za ki iya cewa mai gida, baban wane, wance, doctor in likita ne, injiniya in injiniya ne, honorable, darling, sweetheart, sweetie, bestie, na one, the one, my heart, my love, koko kokon zuciyata da sauransu. Yin haka da sauti in kina magana da shi. Mace ta gari ita ce wacce ba ta ɗaga murya ta idan tana magana da mijinta, ko da kuwa ranta ya ɓaci. Yin hakan zai iya fusata shi kuma ta yiwu ma har ya yi abin da bai kamata ba. Idan kika fahimci cewa ya hau sama, wato idan kika fahimci cewa ya hau sama, ransa ya ɓaci, sai ke kuma ki sauko kuma ki yi masa magana mai daɗi. Ba shi haƙuri in kin yi laifi. Dole ne mace in ta yi laifi ta ba da haƙuri. Wasu matan in sun yi laifi ma aka faɗa musu, sai su fara musu, suna ƙoƙarin kare kansu. Mace ta gari ita ce wacce in ta yi laifi za ta yarda ta yi kuma ta ba da haƙuri da cewa insha Allah ba za ta sake yin irin haka ba. Yar uwata, abin da ya fi miki kyau ma shine ke ya kamata ki fara sanar da mijin naki laifinki, sannan ki ba da haƙuri. Wasu mazajen in suka ga abu na laifi, da faɗa za su fara. Amma in ke kika fara sanar da shi sannan kika ba shi haƙuri, to insha Allah komai zai zo da sauƙi. Ɗaukar shawararsa: idan mijinki ya baki shawara akan wani abu, ya kamata ki girmama ra'ayinsa in har bai ci karo da addinin Musulunci ba. Wannan shi zai tabbatar masa da cewar kina girmama shi. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu je a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.